Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a fafata a ƙarshen wannan mako. Karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Accrington Stanley a wato ranar Asabar ɗin nan, da kuma karawar Chelsea da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Morecambe, duka a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanan masu rasuwa daga wannan wasa ƙwarai da gaske. Ga kuma City da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salford a daidai wannan lokaci, inda duka jerin ƙungiyoyin za su murza wasa ne a zagaye na uku a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za mu dubi kalaman mai horaswa Pep Guardiola a City, za mu dubi kalaman Enzo Maresca a Chelsea, za mu dubi kalaman Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A City ma dai akwai bayanai ƙwarai da gaske kan kasuwar musanyar 'yan wasa. Dan fa Manchester City lissafin da dogo ne a daidai wannan lokaci, magana ake ta cefano 'yan wasa da inganta tawaga, tunda mun sani tana zawarcin Umar Marmoush. Lissafi ya kan kama kan ɗan wasa Abdulkadir Khusanov na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens. Akwai kuma bayanai a cikin sansanin City kan ɗan wasa Victor Ruiz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai a cikin sansanin City ƙwarai da gaske. Kafin mu dangana sansanin Manchester United, mu ji bayanai daga bakin mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar a daidai wannan lokaci, inda Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya ba da ba'asi a daidai lokacin da suke shirin tunkaran Arsenal a wasan da za su fafata a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila a ƙarshen wannan mako. Akwai bayanai kan makomar 'yan wasa a cikin sansanin Manchester United, bayanai kan makomar Marcus Rashford, akwai bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United kan dan wasa Kobbie Mainoo, wanda mai horasa Ruben Amorim na Man United ya yi ƙarin bayani ƙwarai da gaske kan makomar wannan dan wasa. Za mu dubi waɗannan bayanai a halin yanzu a daidai wannan lokaci, har da ba'asi daga Jami Tushe kan matakin da Manchester United take a halin yanzu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, musamman idan aka zo ga matakin kuɗaɗe da za a kashe a wannan kasuwa domin ganin cewa inganta tawaga ƙwarai da gaske. Za mu dangana Arsenal mu ji ba'asin Mikel Arteta kan kasuwar da ake ciki a halin yanzu da kuma bayaninsa kan goyon baya da mahukunta suke ci gaba da bashi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Daga nan ko dole mu dangana ƙasar Saudi Arabia, tan a nan ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona suke, kuma a nan akwai wasa mai ɗumi ƙwarai da gaske. Dan ba tabbas akwai faifan bidiyo na musamman da aka shirya na magoya bayan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna tafka muhawarar su. Sun tafka muhawara, ina ga maka wuce tunani. An yi ba ta kashi ƙwarai da gaske a wannan faifan bidiyo, kuma insha Allahu da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, wannan faifan bidiyo zai sauka. In Allah yarda faifan bidiyo zai zo, ba ma nasu su kaɗai ba, har da karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin FA. Wannan ƙarshen mako ƙarshen mako ne da ke ɗauke da hamayya ƙwarai da gaske. Duk sauran jerin ƙungiyoyin da ba mu shigo da su ba za ku shigo a gaba kuma insha Allah. Amma wannan lokacin waɗannan wasanni guda biyu masu tarihi sun cancanci a ba su kulawa na musamman. Yasa za mu ba su wannan kula na musamman domin ganin cewar an tafka wannan muhawara a daidai wannan lokaci a wannan shafi insha Allah. Kuma mu ji ba'asi daga bakin magoya baya daga sassa daban-daban kan wannan wasa da jerin ƙungiyoyin za su murza a daidai wannan lokaci. Faifan bidiyo na nan zuwa insha Allah. A daidai lokacin da nake ƙoƙarin tattara kan faifan bidiyo ne, Maharazu na Manchester United shi ma ya turo saƙon sai ce su tun yanzu ma sun ba da tabbacin cewa za su duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nace to shikenan. Ƴan Manchester United ba dan wasan da suka murza da Liverpool laga maka duk sun samu ƙwarin gwiwa za su iya duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za mu jira mu gani yayi. Za kuma mu jira wannan faifan bidiyo zo da yardan Allah insha Allah. Kwarai ku da gaske, ai sai ka ji muhawarar ƴan Barcelona da Real Madrid malam, za ka yi dariya sai cikin ka ciwo. Su Buhari Lawan an ba da ba'asi, kai sarkin yaƙin Madrid yayi dogon bayani, na ga maka kusan minti nawa. Dogon bayani ma kuwa ƙwarai da gaske. Duk dai zai zo bayanin insha Allah da shi da su Ibrahim da wakin dakata. Alhaji Aliyu Sale kuma ka san dama shi ba za bar shi a baya ba. Ya ka bayanansa, ya shiga nan ya fita nan ya shiga da shi da su Sale na kowa. Nace to fa malam adawa ta ɗauɗe ni. Yaro mai zamani muku kuma ku gaya masa wallahi in bai fita ido na ba za mu yi yaki da shi kwanan in kun ji ana tada bam kada ma wani ya tare ni. Ku ƙyale ku bar ni kawai ni da shi. Yawa da shi da yanzu da Barcelona nan ko wallahi kwanan nan. Amma akwai ɗaukan fasa wallahi duk ku gama akwai ɗau, kuma in na tashi ɗaukan fasa mummunan fasa zan ɗauka. In ƙarya ku tambayi Buhari Lawan, billahi allazi na gaya muku. Maharazu na Manchester United Muna godiya da sakonka a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Shi ma jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, akwai ɗan uwansa wanda suke fama da rashin lafiya, wanda ya tabbatar wanda cewar ɗaya daga cikin su an samu karuwa ne kuma an samu ƴa mace, amma sai da aka yi mata tiyata aka samu nasarar cire wannan ƴa a cikin cikin ta ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya ba su lafiya gabaki ɗaya, yarinya kuma Allah ya raya ta, Allah kuma ya bata a to rayuwa mai albarka, shine addu'ar mu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ƙwarai da gaske rubulin makale a cikin wannan ƙungiya ta Arsenal, ko kuma in ce kafin mu je Arsenal din, dole ne mu tsinduma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wato Manchester City da kuma Chelsea a daidai wannan lokaci. Dan akwai jerin wasanni da waɗannan jerin kungiyoyi za su fafata a ƙarshen wannan mako a wannan gasa na cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Akwai ɗiban 'yan kallo. Yawa kuma dole ne mu faro daga wasannin ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan lokaci. Saboda fa in ga maka gaskiya, waɗannan wasanni da za a fafata su ba wasanni ne da ya kamata mu ɓata lokacin mu akai ba. Za dai mu shiga inda za mu iya shiga da kuma fita ta inda za mu iya fita. Saboda ba a san masu son kawai za mu ɗauka mu duba ɗaya ba ɗaya, daga nan ko mu cika rigar iska mu san inda dare mana a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Accrington Stanley shine wasan da zai zo da misalin ƙarfe 1:15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. To kai dai ka sani Accrington Stanley za su fito ne su dage su buga ƙwallo kamar wasan su na ƙarshe kenan a duniya, ko kuma sun je wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ƙwarai da gaske, ko in ce wasan ƙarshe ma na gasar cin kofin zakaru, dan wannan su shine gasar cin kofin zakaru su. Babu wani babban gasa da za su murza a wannan kakar da zai zo kusa da wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma gasar cin kofin FA ne ba. Liverpool tana harin gasar zakaru, tana harin gasar ajin Premier, to kowa da inda Allah ya ajiye shi dama. Yasa su inda Allah ya ajiye su kenan kuma rufin asirin su kenan. Dole za su fito wannan wasa su jajirce, tun da gashi filin wasa na Anfield ne gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne, dole su jajirce. Amma dai mun sani Liverpool za ta yi nasara a ƙarshe ƙwarai da gaske, sai dai in kuma za mu ga wannan magic na FA Cup kamar da Bature yake faɗa kenan, abin al'ajabi da aka saba gani ƙwarai da gaske a wannan gasa da kuma tsafi da mutane suke a daidai wannan lokaci a cikin wannan gasa. Kai Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ɗan wasansa na baya Jarell Quansah ya ɗan samu rashin lafiya a cikin wannan mako da karkare, amma yana sa ran cewa zai tunkari wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Accrington Stanley a wato ranar Asabar ɗin nan kamar da bayanai suka tabbatar. Mai horaswa Arne Slot na Liverpool ya tabbatar da cewa ɗan wasansa na tsakiya Dominic Szoboszlai ya yi cikakken atisaye tare da tawagar 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 21, shi ma dai a shirye-shirye da yake na ganin ya da fagen daga ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin kamar yadda wannan mai horaswa ya tabbatar a halin yanzu. To dai kaji bayanin lissafi yana ɗaukar saiti a cikin sansanin Liverpool maganar raunukan 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Akwai bayani da Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya wanda wannan ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske. Ya yi bayani dangane da ƙorafi da mutane suke tawagar 'yan wasansa duk harin zura ƙwallo da suke kaiwa duka ana kai mafi akasarin su ne ta wajen ɗan wasa Muhammad Salah. Ya ce ta inda mutane suka fi mai da hankalin su kenan. Liverpool tana kai harin zura ƙwallo, ana ɗaukan ƙwallo, ana guje-guje da ita gabas da yamma, kudu da arewa, amma mai horoson ya bayyana cewa abin da ya kamata a mai da hankali a cikin sansanin Liverpool a halin yanzu shine yadda ake zira musu ƙwallo a wasanni. Na ce eh, kuma haka ne gaskiya. Manchester United ta buga kusan mintuna 500 da wani abu ba su ci ƙwallo ba sai da suka zo karawa da Liverpool, kuma ba ɗaya suka ci ba, biyu suka zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tottenham ma a shiriritan sun duke Liverpool da ci ɗaya tak da nema a wasan da suka fafata a gasar cin kofin FA. Kuma kafin karawar su United din, ka san bayani shine ko ana zira musu ƙwallo amma kuma ba sa bari a zira musu da yawa wanda zai kai su ga mataki na ganin cewa sun barar da maki ko kuma su yi rashin nasara. Shi yasa ba a cika mai da hankali akan wannan ɓangare ba ƙwarai da gaske. Tunda dama an tashi in kun ci su ɗaya sun ci ku huɗu kan magana ya riga da ya ƙare. Ko wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham lokacin da suka tunkari wannan wasa a gasar ajin Premier, gasar ruwan ƙwallo akai. 6-3 aka tashi, ƙwallo tara aka zira a wannan wasan. Dama sun fi mai da hankali ne akan to in za ku ci mu uku mu za mu ci shida, in za ku ci shida mu za mu ci tara, haka suke. Kuma shine rufin asirin su ƙwarai da gaske. Amma wannan bayani na Arne Slot magana dai ne ya kamata su san ta yadda za su bi domin ganin cewa sun tare yawan kwalla da ake zira musu. Tabbas lissafi ne mai kyau wa duk ƙungiyar da take so ta tsira da kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakar wasa. Dan Bature a kodayaushe zai jaddada maka cewar 'yan wasan baya su suke cin kofi, 'yan wasan gaba kuma su suke lashe wasanni. Kuma maganar sa haka yake ƙwarai da gaske, tun da dama ƙwallo ai sai mai jan kunne magana ta gaskiya. Dangane da ɗan wasa Federico Chiesa, mai horaswa Arne Slot ya yi bayani ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa to za su gani Matsalar shine yanzu ba wai daga ɗan wasan ba ne ko kuma daga mai horoson ba ne. Ya ce matsalar shine daga tawagar ɗan wasa da suke da su, wanda suna da 'yan wasa da dama wanda suke taka rawa irin gurbin da wannan ɗan wasa yake son buga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To kaji kana ta rauni kan dama ai dole. Amma dai ya ce za su gani, saboda ya ce yanzu a shiga lokuta masu muhimmanci dole ne tawagar Liverpool din za ta buƙaci kowane ɗan wasa ya zo taka mata rawa, kuma mai horaswa Arne Slot yana ganin cewa a wannan lokaci wannan ɗan wasa zai samu lokacin buga wasa ƙwarai da gaske, kamar da mai horaswa ya bayyana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Za mu jira mu gani. Shine kawai abin da za mu ce. A cikin sansanin Liverpool din har yanzu ba za mu tsaya akan karawan Accrington Stanley da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba ko na minti guda. Rahotanni daga ƙasar Netherlands sun tabbatar da cewa ɗan wasa Virgil van Dijk a halin yanzu ya shirya sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Abin da bayanai suka tabbatar kenan a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Dan bayanan sun nuna cewa Van Dijk a halin yanzu an riga an kammala tattaunawa kuma an kulle yarjejeniya. Abin da ya rage kawai shine ya sanya hannu akan wannan kontragi kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ka san bayani shine in dai rahoto ya fito daga ƙasar ɗan wasa to dole ne a bashi kula na musamman. Dan mafi akasarin lokuta mutanensa da suke cikin gida su suke ba da labarin, kuma ka san babu wata majiya mai tushe fiye da cikin gidanku. Shine bayani, shi yasa ake karrama duk wani rahoto da ya fito daga ƙasar kowane ɗan wasa. Kamar yanzu ni ne ɗan Najeriya ne ni, a za a iya samun bayanai a cikin Najeriya suna kai ka a kaina, amma kuma abin da za a gaya maka a Bauchi shine zai iya kasancewa gaskiya, saboda a nan ne nake da iyayena, a nan ne kuma nake da yayuna da ƙannena, wanda ɗaya daga cikin su yana iya zama yana da wata majiya mai tushe da zai kira, kuma za mu iya haɗa baki da shi ma ya gaya masa saboda ya sai da labarin shi ma ya taimaki wani ɗan jarida wanda abokinsa ne ko ɗan uwansa ne ya samu kuɗaɗe. Shine lissafin ai dama duk suna yi ne kawai don lissafi ne na siyasa da sauransu, kuma a taimaki juna. Shine lissafin gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. To shi yasa a koda yaushe dole ne a ba da wannan rahoto da ya fito da ƙasar ɗan wasa muhimmanci. Shi yasa ake ganin kamar yanzu kam lokaci yayi da Van Dijk zai sanya hannu akan kontragi a cikin sansanin Liverpool ya ci gaba da jan zaransa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu jira mu gani ko da Van Dijk ne ko ba Van Dijk, ya kamata ku doke Accrington Stanley wasan da za ku murza ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin FA ta ƙasar Ingila a ranar Asabar ɗin nan da misalin ƙarfe 1:15. A gefe guda da misalin ƙarfe 4, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ce za ta kai ziyara ko in ce za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Morecambe a filin wasa na Stamford Bridge ma. Karfe 4 ƙwarai da gaske shine lokacin da wannan wasa zai gudana a daidai wannan gabar. Abin da ya bani mamaki shine mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca ya kalli idan mu ya buɗi baki ya ce wai zai je kalli wasannin Morecambe da dama a shekaru masu wato a 'yan watannin da suka gabata da kuma wannan kakar domin ya shirya tunkaran wannan wasa. Na ce to aikin ka kake yi, amma kai kanka ka san ko ka kalli wasa ko baka kalla ba ya kamata ku tuke su. Tsakani da Allah kenan. Morecambe ba haba malam. Morecambe ai ko me Morecambe za su yi bai kamata su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko na minti guda ban na ga maka. Ko ya ne ne Arne Slot ya tabbatar da cewa kungiyarsa ta tsira da wannan sakamako ta kuma shiga zagaye na gaba shine rufin asirinsa. Tun da dama an yi ittifaƙin cewa irin wannan lokacin shine irin lokacin da ƙungiyar mai horaswa Enzo Maresca take gwagwarmaya fa. Kakan da ta gabata sun ba da tazarar maki 13 a watan Disamba, amma da shekara ta juya a watan Janairu zuwa watan Fabrairu a nan suka barar da wannan maki 13 gabaki ɗayan ga maka. A ƙarshe sai da aka zo ana ha maza ha mata ana jani in jaka da ƙyar sai da suka jira ma wata ƙungiya ta yi nasara a wani wasa tukunna suka samu tikitin dangana gasar ajin Premier fa. Ina ga maka. To shi matsalarsa kenan idan shekara ta juya shi a nan matsalarsa yake ƙwarai da gaske. Kuma gashi yanzu muna ganin wannan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma in gaya maka ko yana cikin matsala ko baya ciki, nan ba Leicester City ba ne, ya san dole lashe wasanni kuma akwai lokacin da aka yi tsammanin zai ci kofuna. Ya sani, to don haka gwandama ya jajirce ya ɗaura ɗamara ta hanyar da ya dace kawai ƙungiyarsa ta takarwa. Idan ba haka ba akwai matsala kansa ƙwarai da gaske. Kuma ya tabbatar da cewa ya doke Morecambe. Dan Chelsea ba su da mutunci wallahi sai a kore shi. Cikin dare za a iya rubuta masa takardarsa a bashi kamar yadda muke a Najeriya kenan. Kamar yadda na ji bayanin sallama Gena Trump malam abin ya mugun bani mamaki. Gena Trump ana bikin samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya ne fa, an shiga zagayen wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ta kira Gena Trump a cikin ɗakin canja kafa ta bashi takardar sallama. Bayan makonni biyu da suka rasa mai horaswa suka koma suka je suka same shi. Wannan lokacin wai minista ne na wasanni na Najeriya ya ce a bashi wannan takardar. Aka bashi takarda.
Bayan makonni 2 hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ta gane akwai matsala, sai suka koma suka je suka ci kenan cewa ka gane ka manta da wannan takardar ka kama aiki. Ya ce a dama ni na sani ai ba za ku samu mai horoswa ba, za ku da ku neme. Suka ce oh to shikenan, ka je kawai ba damuwa, ba ma san ka, ka je kawai ka tafi. To abin da Chelsea suke yi su kenan, su ma ba ruwan su, haka suka yi Pochettino na waye. Ana nan ana ta biki, ai Chelsea ta yi ƙoƙari sun samu tikitin Conference League kaza kaza waya mutu, wallahi kawai aka bashi takarda ranar Litinin. An karkare kakan wasa ranar Lahadi, Litinin aka bashi takarda. Chelsea ba ruwan su su. To ko Enzo Maresca dole jajirce, idan ba haka ba ko labari zai kai Monday kai har Talata da safe ma. Har Talata da sanyin safiyar Talata labari yana iya kawo wannan wuri ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya sani babu maganar kuskure ƙwarai da ana iya yafe masa a gasar ajin Premier, amma kuma yafi yadda za a masa guda ɗaya ne a wannan kakan, ya tabbatar da cewa ya samu tikitin gasar cin kofin mai zakaru ta nahiyar Turai a shekara mai zuwa. Mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa dan wasansa na baya wato Ben Chilwell ba zai murzale da a wannan kara ba, saboda ba tabbas zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar dan wasa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Reece James tare da Romeo Lavia a cewar Enzo Maresca 'yan wasa ne guda biyu wanda yake ganin tabbas sun shirya samun mintuna a wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Morecambe. Mai horaswa Enzo Maresca a daidai wannan lokaci ya ƙara jaddada cewar likitocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun gaya masa cewar 'yan wasansa guda biyu, wato ko in ce ɗan wasansa kai na baya Wesley Fofana zai jinya ne na akalla watanni 3 zuwa 4 a cewar wannan mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ɗan wasa Wesley Fofana, wanda yanzu Chelsea ba na ga maka tsabaragen sun rikida, kowa ma a kasuwa yake a cikin ƙungiyar. Chelsea fa su ne suka sallami Trevor Chalobah, suka kawo Tosin Adarabioyo. Yanzu gashi suna so su da Trevor Chalobah sallami Tosin Adarabioyo, suna kuma so su sayi Magihi a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea. Wanda yanzu haka an bayyana cewa abin da ma zai buɗe ƙofa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta zauna a teburi ta kama tattauna a Chelsea shine Chelsea ta yi tayin fan miliyan 40 tukuna ma kafin a je ko ina. Wanda wannan zai kasance kamar sharan fage ne. Nan ne za a zauna a gaya musu ga abin da ake so su yi domin ganin cewa an cefar musu da wannan ɗan wasa. Kuɗi gare ku. Amma kuma na ga David Ornstein, ɗaya daga cikin fitattun masana a kasuwar 'yan wasa, yana cewar ƙwarai da gaske Chelsea akwai ɗan tangal-tangal a cikin lamarinta, musamman maganar irin kuɗaɗen shiga da kuma kuɗaɗen da za a kashe ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙwarai da gaske kan waɗannan bayanai, raunukan 'yan wasa, yunkurin su a kasuwar musanyar 'yan wasa na inganta tauga da ma sauran bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kai bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a halin yanzu, mu je mu karɓi wannan sako. Daga zarar mun dawo, karawan City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salford, kafin kuma mu dangana wato sansanin Manchester United, shirin sanatin karan Arsenal da kuma sansanin ƙungiyar ta Arsenal baki ɗaya daidai wannan lokaci. Sai kuma bayanai daga ƙasar Saudi Arabia, karawa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, birnin Jeddah da ƙasar Saudi Arabia. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne Kawai domin ganin cewar ka sha ka murmure kawai ba. Ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewar an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan, ka yi bankwana da ita da idan Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba. Kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan, ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da idan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libar akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a halin yanzu, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wacce za ta tunkari Salford da misalin ƙarfe 6:45 agogon Najeriya, Nijar da kuma Kamaru da ƙasar Chadi. To a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, mun sani wannan wasan ko ana ha maza ko ha mata za su samu nasara a cikinsa. Ko Alhaji Sadi Umar da abokinsa sun kira ni ko ba su kira ni ba, ya kamata City ta nasara a wasan nan. A maganar gaskiya ya kamata su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salford. Ai sun farfado kwanakin baya na sun suna ƙoƙari, sun doke Leicester City har gida, sun kawo wai West Ham United a gida sun musu 4-0. Savinho kansa na ci da wuta, Erling Braut Haaland na zira ƙwallon, shikenan. Sai ku ci gaba kawai daga inda kuka tsaya. Abin sauƙi gare shi. 6:45 inda wani lokacin da wannan wasa zai gudana. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City ya tabbatar da cewa ɗan wasan sa na baya Ruben Dias ba zai murza wannan wasa ba ƙwarai da gaske. Amma kuma ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya dawo atisaye, inda ya jaddada cewa ƙwarai da gaske Oscar Bobb ɗan wasa ne shi ma wanda ya murmure ya dawo atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kamar da mai horoson ya bayyana. Pep Guardiola ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci dan wasa Oscar Bobb bai shirya dawowa fagen daga ya murza wasanni wa City ba, kuma ba shi da wani takamaiman lokaci da zai iya bayarwa ya ce ga lokacin da dan wasan zai dawo a ci gaba da fafutuka da shi ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester City idan aka zo ga maganar murza wasanni. Pep ya tabbatar da cewa dan wasan sa na baya John Stones shi ma bai murmure ba kuma bai shirya dawowa ba, inda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske mai tsaron ragar sa Ederson ya murmure kuma a shirye shi ma ya dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City. 'Yan wasa suna ta dawowa fa, suna ta dawowa, gashi kuma ana yunƙurin yin cefane a cikin sansanin City.
Kar fa su je su lashe gasar Premier nan a feji na biyu. Billahi ladi ba su da mutunci, haka suke, marasa mutunci ne. Ƙwallo suke buga in suka tashi buƙata, kuma in sun tashi cefane na mugunta suke yi, yadda in sun kama kowa zarafin su za su ci. Kuma ba yan musu wani nisa ba ne ba, tsakani da Allah maki 12 ne a idan City, maki 12 kuma ba komai ba ne. In dai har sun samu ganiyan su ya dawo shikenan. Ƙwarai ku da gaske Pep ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske dangane da Erling Braut Haaland, shi ma ba zai ba da tabbaci dangane da cewar Haaland zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salford ko ba zai tunkare ta ba. Amma ya ce abu mai kyau shine yan wasan suna ci gaba da murmurewa, kuma shi ma Erling Braut Haaland ya murmure, zai iya tunkaran wannan wasa ƙwarai da gaske. Ka san Pep ya zauna a birnin Salford shekaru 8 kenan a wato ƙasar Ingila. Tun zuwansa wannan ƙasa ta Ingila a birnin Salford yake, kuma gashi yanzu zai tunkari wannan ƙungiya. Na ga yana ta yaba birnin, yana ta yaba ƙungiyar, yana cewa ƙwarai da gaske yana jin daɗin zama, dan haka da makwabtansa za a murza wasa. Haka yake, zai yabi zai yaudare ku ne, sai kun zo kun sake jiki a zai da kafa sai ya ji ku 15. Ba shi da mutunci billahi lillahi. Shi yasa 'yan Madrid har gobe za su yi taimai adawa, dan sun san yadda aka fama da shi a ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. To dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa, Pep Guardiola dai shi da kansa ya tabbatar da cewa a halin yanzu baya so ya amsa kowane tambaya dangane da maganar da ta shafi kasuwar musanyar 'yan wasa gabaki ɗaya, kuma ya jaddada manema labarai cewar baya so a masa tambaya ko guda ɗaya dangane da wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, saboda ba shi da wata masaniya dangane da abubuwan da suke faruwa. Pep shi da kansa ya yi watsi da duk wani bayani da yake ci gaba da alakanta Umar Marmoush da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, inda ya bayyana cewar ɗan wasan wata ƙungiya ne, don haka ba shi da izinin da zai iya magana kan wannan ɗan wasa. A daidai lokacin da mai horas da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens na ƙasar wato Faransa ya tabbatar da cewar ɗan wasa Abdulkadir Khusanov ɗan wasa ne wanda ya bar sansanin atisayen ƙungiyar Lens saboda ba shi da lafiya, shi yasa bai samu nasarar yin atisaye ba. Kuma ya tabbatar da cewar idan ɗan wasan ya murmure zai kasance a togar farko na ƙungiyarsa wasa da za su murza a ƙarshen wannan mako. Shi da kansa mai horaswan ya tabbatar da cewar sun sani, kowa ya sani akwai tattauna da take gudana tsakanin Lens da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kuma bayanan sun tabbatar daga bakin mai horaswan cewa idan abubuwa suka tafi dan wasan yana iya barin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Rahotanni daga sassa daban-daban sun tabbatar da cewa tayin City na euro miliyan 40 shine ya shiga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens kuma ta amince da shi, inda halin yanzu ake ci gaba da tattaunawa yadda City za ta biya wasu kwarin kuɗaɗe na ɗore dafi, rawar da ɗan wasan zai taka da duk wani abu da ya shafi abin da zai buga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kan Umar Khusanov kenan, ko ce Abdulkadir Khusanov da ƙungiyar ta Manchester City. Kaga duk su musulmai ma yanzu ke saya. Abdulkadir Khusanov da shi da Umar Marmoush. Umar Marmoush kan ma Balarabe ne ɗan ƙasar Masar. To ɗan wasa Abdulkadir Khusanov dai an tabbatar da cewa jami'ansa suna birnin Manchester, suna karkare tattaunawa ne da Manchester City a halin yanzu domin ganin cewar ɗan wasan ya ɗauki jakarsa daga birnin Lens ɗin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City domin yin gwajin lafiya, wanda bayanan sun nuna a ƙarshen wannan makon ma ake sa ran cewar ɗan wasan zai gwajin lafiya a cikin sansanin City ya sanya hannu akan kontraginsa a wuce wajen. An bayyana cewar kontragi ne na shekaru 4.5 a cikin sansanin City, kuma sun sanya masa dama na ganin ya tsawaita wannan kontragi na shekara guda a daidai lokacin da wannan kontragi zai kare nan da shekaru 4 kamar da bayanai suka tabbatar. To kan Abdulkadir Khusanov kenan a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai kan Umar Marmoush, akwai bayanai kan Victories. To dan wasa Victories dai an bayyana cewa Manchester City shi ma ta mika tayi a hukumance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras bayan ta kulle yarjejeniyar gashin kai da wannan dan wasa. An bayyana cewa tattaunawa dai tana gudana ne a halin yanzu tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Palmeiras. Shin yaya abin zai kasance? Za su ba su aron wannan dan wasa ne daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa, ko koya ne abin zai kasance kan makomar wannan dan wasa? City tana buƙatar sa a halin yanzu, irin yanzu yanzu nan suke sansa. Kusu kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras suna hangen gasar cin kofin Club World Cup ne da ke tafi a watan Yuli. Shine inda lissafin yake ta kwan gaba kwan baya. Ina ga ƙarshe za su ɗan ƙara musu wasu 'yan salalla ne kawai su karɓi yaron shikenan. Ai haka ake dama. Dannan su za ku yi. Ku ɗan danne su kawai shikenan. Kun ba su wani abu za su ce to ya maka iyaye ce kawai. Ai ya taimaka tun daga kuɗi sun shigo. To a ɓangaren Umar Marmoush ko a cikin sansanin City, bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu babu tayi a hukumance daga hannun City zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Amma kuma rahotanni sun ce tabbas City za ta mika tayinta a ƙarshen wannan mako domin ganin cewa sun kammala kulle yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa. Tattaunawa tana ci gaba da gudana ta hanyar da ya dace. An bayyana cewa komai yana tafiya a daidai matakin lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a halin yanzu kan wannan ɗan wasa.
Kuma mai horas da shi ya tabbatar da cewa a halin yanzu dan wasan hankalinsa yana guri guda ne, shirin da suke na tunkarin wasansu na ƙarshen mako, kuma mai horaswansa ya tabbatar da cewa zai murza leda ƙwarai da gaske a wannan wasa da wato ƙungiyarsa ta Eintracht Frankfurt za ta murza da St. Pauli a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Yaron da ya san zari gaskiya, masanin raga ne na ƙwarai. Yawa kuma ka san dama ba su mai gurbin menene sunansa ba, Julian Alvarez. Kuma bayan Alvarez ma menene Jeremy Doku, Jack Grealish, kuma Savinho ma ya farfaɗo kwanakin baya bayan nan, amma duk akai kasuwa gaskiya. Marmoush ɗin nan zai fi kawo kasuwa wa Pep Guardiola idan har ya dangana wannan ƙungiya ya sanya rigar ƙungiyar. Za mu makale a birnin Manchester, amma bayan mun je shagon Alhaji na Allah AB Investment mun karɓi wannan sako, daga nan ko sai karawar United da Arsenal da kuma ƙasar Saudi Arabia Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, mu makale a cikin birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United za mu dangana a halin yanzu, saboda damma akwai bayanan shirye-shirye da suke na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma kasuwar musanyar ɗan wasa. Shin menene abin da yake zuwa yake dawowa a cikin sansanin ƙungiyar a halin yanzu? Kafin mu je ko ina, ko bari ga maka wani abu. Ruben Amorim ya sayar da wasan nan tsakani da Allah. Ta ya za a yi a ce wai Bayindir ne zai tunkari ƙungiyar? Tsakani da Allah dai Bayindir. Haba. Nace gwanda ku yi addu'a tunaninsa ta sauya gaskiya. Onana yana ƙoƙari duk da gwagwarmayar da Onana ka saka shi kawai. Baka da wani mai tsaron raga da zai wuce wanda zai rufa maka asiri fiye da Onana. Billahi azim. Amma sun jibge yanzu, bayanai sun tabbatar da cewa Ruben Amorim lissafinsa ya karkare ne gabaki ɗaya akan yadda mai tsaron raga Altay Bayindir zai tsare raga a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a karawa da Arsenal. Gashi Arsenal kuma ka sani in dai maganar bugun kusurwa ne a saruta ba wanda ya kai su yawa. Ba mu san me mai horo sun yi gani a cikin sansanin atisaye ba, don a kowace ƙungiya ce gaskiya mai horaswa ɗan wasan da yake ɗiba suke murza masa wasa duk mafi akasari sun ta'allaka ne akan rawar da jerin ɗan wasan suka taka a sansanin atisayen ƙungiyar kafin tunkaran wasan da suka fafata. Wataƙila Bayindir ya taka rawa, wataƙila ya abin da mai horaswan ya gamsu cewar zai iya tsare raga a karawa da Manchester wato Arsenal shine abin da za mu jira mu gani ƙwarai da gaske a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal. Dangane da gasar cin kofin FA, Amorim ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci yana ganin duk abin da kowa yake gani. Wannan tsohuwar gasa ce ƙwarai da gaske mai cike da ɗimbin tarihi. Don haka za su zo su ci gaba da jan zaren su ne a wannan karawa, za su so kuma su ci gaba da taka rawa a cewar mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To ba a nan lissafin ya ƙare ba, kuma ba a nan ba a san mai horaswan ya ƙare ba ƙwarai da gaske. Dan ka san bayan da za a iya gana da manema labarai ba a masa tambaya kan ɗan wasansa Kobbie Mainoo, wanda a halin yanzu Kobbie Mainoo ɗan wasa ne wanda rahotanni ke ci gaba da safa da marwa a kansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya bayyana cewa ainihin abin da Manchester United ta tasa a gaba a halin yanzu shine ta ajiye 'yan wasa masu nagarta, wanda waɗannan 'yan wasa masu nagarta da su za ta yi amfani ta gina tawaga tare da su a cewar wannan mai horaswa. Amma ya ce kowa ya san matakin da Manchester United take a halin yanzu, inda ya jaddada sansa da yake da shi akan matasan 'yan wasa da suka fito daga karamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ruben Amorim ya jinjina wa ɗan wasa Kobbie Mainoo, inda ya bayyana cewa yana jin daɗin aiki tare da ɗan wasan, kuma yana jin daɗin ci gaban da ɗan wasan yake nunawa daga wasa zuwa wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. In kaga wani musu da muka yi a rediyo kan yaran nan ko sai ka tausaya mun ma, wallahi tallahi. Wai sun je suna hayaniya wai yaron dan ya ci a bashi kontragin fan 200,000 ƙarshen kowane mako, ana ta maganan banza, wai bai kamata a bashi ba, me da a bashi kontragin. Nace a Manchester United ake magana ba duniya gabaki ɗaya ba. Suna ta kawo misalin su Pedri, ana ta kawo su Lamine Yamal, matasan 'yan wasa ne wai wanda ba sun taka rawa fiye da ɗan wasan kuma ba su buƙaci a ba su irin wannan kuɗi ba. Nace duk ba a Man United suke ba. Inda a United suke akwai Casemiro mai karɓan fan 360,000 yana zaune a benci, Marcus Rashford kusan fan 350,000 baya buga wasa, Eriksen yana karɓan fan 150,000 ina yake, ɗan wasa Anthony fan 120,000 baya buga wasa. Kuma sai ni ba zan ci a bani irin wannan kuɗin ba, ni da nake buga wasa kullum kuma ina ƙoƙari. Shi ne bayanin. Amma kuma dama abin da ya sa bature ka teburi kenan, sai a zauna a tattauna, in an gane ana iya samun maslaha, yaron ya rage kuɗin ko kuma ƙungiyar ta rage kuɗin ta ce masa ga abin da za ta iya biya, ko bayan da iya haka zai amince saboda yana son zama a cikin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. To rahotanni a cikin sansanin United sun tabbatar da cewa a halin yanzu dan wasan yana so ne a daidai wannan lokaci ya ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United domin ganin cewa ya ci gaba da nuna iyakar iyawansa, amma yana buƙatar ƙarin kuɗaɗe wanda rahotanni sun ce su ma United suna so ya zauna, amma kuma matsalar shine ba sa so su bashi irin kuɗaɗe da yake buƙata ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Sai ku samu teburi a zauna, ga Mainoo, ga jami'insa, ga Jason Wilcox da Umar Berrada, amma kun ga dama a je a dawo da Dan Ashworth, in kun ga dama ma wannan ya zo Sir Jim Ratcliffe, sai a tattauna a ga nawa za a rage masa, nawa kuma za a iya biyan sa, shikenan sai a wuce wajen cikin kwanciyar hankali a daidai wannan lokaci. To mai horaswa Ruben Amorim a daidai wannan gabar da aka masa tambaya dangane da Marcus Rashford cewa ya kai Marcus Rashford ɗin nan kawai za mu gani, lokaci ne yanzu da ya kamata a ce sun mai da hankali kan maganan wato bayani da ya shafi wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a cewar wannan mai horaswa. Wanda idan ka dubi wannan kasuwa zaka ga akwai rahotanni da suka tabbatar da cewa a halin yanzu Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda tuni jami'insa ko in ce jami'insa ya gana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da maganar sauya shiga daga Manchester United zuwa wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewa tattaunawa ta gudana ne akan matakin ɗaukan wannan ɗan wasa a matsayin aro, kuma Barcelona ta samu masaniya na cewar menene abin da ake buƙata domin ganin cewar sun cefanar da Marcus Rashford ƙwarai da gaske ya dangana wannan ƙungiya sun kuma ɗauke shi. To bayanan sun tabbatar a halin yanzu duk dai yanzu ne aka fara abu, babu wani hanzari kuma babu wani abu mai kauri a ƙasa tsakanin Manchester United ko kuma wannan ɗan wasa da Barcelona a daidai wannan lokaci, tunda ba ma hukunci da ɗan wasa yanke akan ƙungiyar da za shi. Ka san akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wanda United take so ai musanyar ba ni gishiri in ba kamar da Kvaratskhelia. Ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund wanda ta ja jiki mun sani, ga kuma AC Milan a daidai wannan gabar. To kaga duk labari ne mai kyau duka wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Labari ne gabaki ɗaya mai kyau wannan dan wasa, musamman ma da ita kanta Manchester United. Ƙungiyoyi daga ƙasar menene sunan su Faransa akwai PSG, ga ƙasar Italiya akwai AC Milan, akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, ga Borussia Dortmund a ƙasar Jamus, duk sai wanda United ta zaɓa, sai wanda Marcus Rashford yake na ya ce na so. Shikenan sai su duba su gani, shi ma ya duba da kyau ya ga inda ya fiye masa, sai ya ɗauki jakar sai dangana a daidai wannan lokaci.
Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wannan dan wasa. Mu koma karawar Arsenal da Manchester United, kalaman mai horo sa Ruben Amorim dangane da maganar sauya 'yan wasa da yake, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a baya ne suke wannan sauye-sauye saboda yana ƙoƙarin fahimtar abin da yake ɗauke da shi a cikin tawagarsa. Ina ga na taɓa irin wannan bayanin a wannan shafi, na ga maka yana ƙoƙarin fahimtar ma menene yake da shi a cikin tawagarsa ne tukuna. To ya ce yanzu ya riga da ya kammala fahimtar abin da yake ɗauke da shi. Ya ce a daidai wannan lokaci 'yan wasa sun dawo daga raunuka sun murmure, kuma ya bayyana cewar sun rage yin sauye-sauye a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkarar wasanni. Shi yasa ya bayyana cewar a daidai wannan gabar ƙwarai da gaske ba maganar sauye-sauye a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, saboda sun samu isasshen lokaci sun yi atisaye. Kuma mako guda kenan United bata buga wasa ba, ce babu amfanin hutar da 'yan wasa ƙwarai da gaske a wannan kara, dan haka zai saka su ne gabaki ɗaya domin ganin cewa sun yi fafutukar samu masa tikitin dangana zagaye na huɗu a gasar cin kofin FA na ƙasar Ingila, kamar da bayanai suka tabbatar. Amorim dangane da mako guda da suka samu na atisaye ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas sun samu cikakken mako kuma sun ƙara yin atisaye, inda ya bayyana cewa yana sa ran 'yan wasan sun ƙara fahimtar abin da yake ɗauke da shi, 'yan wasan sun ƙara gane menene abin da yake so su yi masa a cikin filin wasa. Yau a cewar mai horaswan kenan a daidai wannan gabar, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To ai mun ga kaɗan daga cikin wannan abun a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Gashi kuma yanzu ma mun ƙara muna shirin sake gani kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shi yasa suka samu duk wannan ƙwarin gwiwa suke ta jawabin cewa za su iya kaza kaza, waya mutu ya dawo. To a nan dai bayanan Ruben Amorim suka dasa aya ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk da bayanai sun tabbatar a halin yanzu Joshua Zirkzee yana son zama a cikin sansanin ƙungiyar domin ganin cewa ya ci gaba da fafutuka na ganin ya samu riga ya kuma nuna iyakar iyawansa wa magoya bayan ƙungiyar. Dangane da maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, David Ornstein ya yi magana dangane da Manchester United da dokoki da ake ta hayaniyan cewar za su karya idan suka kuskura suka yi cefane. Ya ce a cikin sassanin United shi majiyansa mai tushe ta gaya masa cewa ba wai magana ne kawai na a cefanar da 'yan wasa a kuma kawo su ba. Ya ce ba haka ba ne. United a wannan kasuwar tana nan lafiyar ta kalau, ba ta da wani matsala ko na minti guda. Ya ce duk da haka suna yunkuri na ganin sun yi maganar sallamar da wasu 'yan wasa ne a cikin sassanin ƙungiyar duk da suna da aikin da za su yi, amma ya ce duk da haka akwai abin da United za ta yi a wannan kasuwa ƙwarai da gaske ko da ba ta samu nasarar cefanar da 'yan wasa ba idan har tana so ta yi. Da ce to in banda abin ka ba David Ornstein, to nan asiri kake musu. Su sun san me suka shirya a ƙasa. Yawwa, duk suna sai da wannan labari ne saboda mutane su yadda ba su da kuɗi. Duk ƙungiyar da suka je neman wani ɗan wasa su ce ba kuɗi ba kuɗi a taimaka sai a ba su. Amma Ornstein ya zo ya ce kai duk labarin banza ne, kuma shi kowa ya sani dama in dai labari ne da shafi ƙasar Ingila shine ƙarshe ƙwarai da gaske a cikin wannan birni da kuma sansani gabaki ɗaya na wannan ƙasa a daidai wannan lokaci. Rahotanni na cigaba da alakanta United da Chifano Bryan Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, ana magana ta fan miliyan 40 amma sai ƙarshen kakan wasa ta bana, inda bayanai suka tabbatar da cewa a halin yanzu ƙwarai da gaske Ruben Amorim yana cigaba da kallon 'yan wasa a wannan kasuwa domin ganin cewar ya yi cefane ta hanyar da ya dace. Ka san cefane a watan Janairu yana da amfani ba, musamman idan ka ga dama na abin da kake buƙata ka je ka ɗauko shi. Shi yasa ma Chelsea suke cin riban abin da suka aikata, City ta ci riban abin da ta aikata ƙwarai da gaske na ɗaukan 'yan wasa a daidai lokacin da ya dace. In dai kai wannan ba za ka yi nadama ba. Kuma ina ganin Ruben Amorim yanzu akwai 'yan wasan da yake buƙata irin su Kvaratskhelia nan, a je a siyo mar kayan su kawai shikenan. In dai har ya ce yana buƙata, ku fidda kuɗi. Tun da gashi yanzu bayanai sun tona mana asirinku na cewar ƙwarai da gaske akwai kuɗin, kawai ba za ku kashe su ba ne. Mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mu dangana Arsenal. Yawa na ga maka yau da na samu lokaci na zauna na ji bayanin mu da Sin Muktar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Rabi da kwatan bayanin da ya duka akan Arteta ne. Ya ce shi da kansa ya aminta ba za a kashe kuɗi ba, ba za kuma a ce fano dan wasa ba. Shugaban magoya bayan Arsenal ma mun tattauna da shi ƙwarai da gaske, Barista Umar ya ce dai bayani na gaskiya shine shi ma ya sani Arsenal ba za ta kar kuɗi a wannan kasuwa har miliyan 100 ta siyo dan wasan gaba. Amma kuma hangen ba na yanzu ba ne. Lissafin na ƙarshen kakan wasa ne. In ba ku fara lissafin fito da kuɗin yanzu ba to ta ina kuɗin za su fito? Wanda duk kun amince cewa akwai damuwa, kun sani ba zai yi a kashe irin waɗannan kuɗaɗe a daidai wannan lokaci a saya muku abin da kuke buƙata ba. To Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa ya bayyana cewa baya ba za su je su sayi kowane gala hanga ba ne. Ya ce abin da ya sani shine suna buƙatar 'yan wasa ne wanda za su shigo cikin ƙungiyar su taimaka su kuma ba da abin da ake buƙata irin yanzu yanzu nan.
Suna buƙatar wani mutum wanda zai shigo cikin tawagar yanzu yanzu ya bada wani abu na musamman ya kuma tallafa ƙungiyar domin ganin cewa ya kawo mata abin da bata da shi a cewar mai horaswa. To ka ji bayani. Na ce to a wannan kasuwa yanzu wane ne Arsenal za ta ɗauka ba ta wannan abin? Gasan matsalar su Arsenal shine sauƙin faɗa abin da shi a baki, babu kuma sauƙin aikatawa. Shine inda gagarumin damuwa yake a cikin sassanin Arsenal. Sun iya faɗa kan. Dan ka san bayani da muka kama na ga bayan karawansa da Newcastle ne na tuna maka da bayanin cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu dama, ko in ce ta fidda bayani ita da kanta, ta amince na cewa tana buƙatar ɗan wasa wanda zai dinga sauya mata wasanni, musamman idan ta tunkari jerin ƙungiyoyin wanda suka iya tare gida. Ba su yi aikata haka ba. To gashi yanzu na gwagwarmaya maganar zura ƙwallo ba kanta. Kuma akwai bayanin da wani ogan mu yayi da sanyin safiyar Juma'an da ta gabata. Wannan bayanin na gamsu da shi ƙwarai da gaske. Ya ce hayaniya duk da ake na sai an sayi lamba tara, sai an sayi lamba tara, ya ce idan har Arsenal bata sauya wannan gurbin 'yan wasa da suke buga mata ɓangaren wato hannun hagu ba, ga ɓangaren Gabriel Martinelli da shi da Leandro Trossard ba, ko an sai ɗan wasan gaba duk aikin banza ne. Ya ba da misali mai kyau, Alexander Isak a Newcastle, Jacob Murphy ne da shi da Anthony Gordon suke takarwa, shi ma shi yasa yake takarwa. Nace masa ƙwarai da gaske maganarsa dutse. Yace ko a Chelsea lokacin da Nicolas Jackson yake jan zaransa, tabbas dan wasa Jadon Sancho ne da shi da Noni Madueke suke taimaka da kuma Cole Palmer. Nace haka ne. Kwarai ku da gaske bayaninsa maganarsa dutse ce. To dole Arsenal sai ta samu ta sauyi wannan ɓangare na gurbin su Martinelli da taka dan wasa mai nagarta domin ganin cewa ya tallafa mata ya inganta wannan ɓangare kafin ta samu abin da take buƙata. Yace mu kalli 'yan wasan da Arsenal ta saya a wannan gurbi. Kai 'yan wasan ta na baya na gaba ma gabaki ɗaya da suka ce fano duka tun zuwan Mikel Arteta. Yace Raheem Sterling, nace inna lillahi. Yace dan wasa Kai Havertz, nace subhanallahi. Sai Jesus, sai kuma dan wasa Leandro Trossard da suka siyo duka 'yan wasan gaba a cikin sassanin ƙungiyar. Yace to waɗannan ta ina zaka iya cin gasar ajin Premier da su? Maganar duk kana iya samun su a cikin tawagar 'yan wasan ka wanda watakila ka ajiye wasu daga cikin su a kota kwana, amma ba wai su zai zama da cewa su ne 'yan wasan gaba ko in ci 'yan wasan ka na gaba wanda suke fara wasa ba. Ya ba da misali wanda wannan misali ma ya burge ni na cewar Arsenal ƙungiya ne wanda ta mai da hankalinta ne kawai wajen tara 'yan wasa na baya wanda suka kware wajen tare gida. Na ce kuma haka ne, muka lissafa ɗan wasan baya Calafiori yanda suka siyo shi, shi ma ɗan wasa Gabriel Martinelli duk ga Gabriel Magalhaes duk da Arteta ya same shi a cikin ƙungiyar ne, ya sayi Benjamin White, ya ka ɗan wasan baya bila adadin har ne tsaron raga ya saya domin ya gyara ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To bayan wannan bayani ne mun fita sai ga rahoto da ya fito bayani daga bakin mai horaswa Mikel Arteta dangane da tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya ce yanzu haka lokaci yayi da ya kamata su ɗauke hankalinsu akan ɓangaren tsaron baya domin ganin cewar sun inganta ƙungiyarsu sun kai ta ga matakin da suke buƙata a cewar mai horaswa Mikel Arteta. To kaga ana maganar tsakiyar fili da 'yan wasan gaba kenan, nace eh gaskiya. Yace amma kuma matsalar shine samun 'yan wasan shine babban damuwa. Ya ce yanzu lokaci yayi da ya kamata su ɗauki wannan bayani na gina tawaga su kai shi ga mataki na gaba, amma kuma babban matsalar shine samun 'yan wasa. Idan ka samu 'yan wasan, shin za ka iya biyan kuɗin da ake buƙata a kansu ka saye su? Yace shine inda babban matsala yake. Yace wani lokaci yana iya faruwa, wani lokaci kuma babu tabbas a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta a daidai wannan lokaci. Yace to kaji inda damuwa yake, wannan maganar miliyan 100 ta fito kenan. Kaga ko in ka samu ɗan wasan miliyan 100 yanzu zai wuya Arteta sai shi kenan. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci yana da cikakken goyon baya daga mahukunta, kuma za su ci gaba da bashi wannan goyon baya a cewar mai horaswa a daidai wannan lokaci a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya ce za su ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewa sun cimma dukkan abin da mahukunta suke buƙata, lashe kofuna da kuma taka rawa a wasanni ta hanyar da ya dace da kuma ta hanyar da suke buƙata a cewar wannan mai horaswa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a halin yanzu. Sai aka masa tambaya dangane da ƙwallo karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ya abin zai kasance ne? Ƙwallon tana da kyau ne ko kuma ya ne da sauran ƙwallon? Nace dai ka shiga akun kai kan tunda kai magana shikenan. Kar dai a ciko ka zo kana korafin ciwon matsala ce ta ƙwallo. Yawwa Arteta, wanda mu jaddada maka tun da wuri, mu gwada maka cewa mun san abin da yake faruwa a cikin sansanin Arsenal. Kai Allah ya kai mu sanyin safiyar Lahadi ƙwarai da gaske za mu duba na tsanaki dangane da jerin togogin guda biyu, Man United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan karar da za su yi ƙwarai da gaske a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila a wato ranar Lahadi a zagaye na uku.
Mu ajiye gasar cin kofin FA ƙwarai da gaske, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Real Madrid a ƙasar Saudi Arabia a birnin Jeddah. To har bayanai muka bibiya dangane da shirye-shirye da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi ƙwarai da gaske a shirin su na tunkarar wannan wasan ƙarshe. Aka ce da misalin ƙarfe 10:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad kenan, tunda kasan suna ƙasar Saudi Arabia akwai bambanci da namu. Yawwa, bayanan sun tabbatar mai horaswa Hansi Flick da shida mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Carlo Ancelotti za su je su ɗauki hotuna, wanda wannan hotuna ne shirin tunkarar wannan wasa tun da aka ka'idan yake dama. Abin da suka zo da shi kenan. Bayan wannan hoto da misalin ƙarfe 10:45, mintuna 15 bayan ɗaukan waɗannan hotuna kenan, Hansi Flick zai gana da manema labarai kafin Carlo Ancelotti shi ma ya gana da manema labarai a ciro waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Daga nan ko da misalin ƙarfe 6 Barcelona za ta yi atisaye kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi, sai kuma bayanai suka tabbatar da cewa a daren ranar Asabar ɗin nan ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid shugabanninsu akwai wani ɗan liyafar cin abinci dama da ake kafin a tunkari juna. To za a je ai wannan liyafa tsakanin shugabannin a daren ranar Asabar, yawa cikin duhun dare za a yi wannan liyafa, wanda ni na hango a cikin wannan liyafa ma akwai rikici, saboda wannan rikicin Dani Olmo, ko da ke Real Madrid ba ruwanta a cikin lamarin ai. A waje dai gaskiya ba mu ga alama tana da wani ruwa a cikin wannan lamari ba ko na minti guda. Dan yanzu haka akwai kungiyoyi a gasar cin kofin La Liga na ga maka da suka fidda bayanai dangane da wannan rajista da aka yi wa Dani Olmo shi da Pau Victor. Ransu ya lalace, wanda har ya kai ga matakin sun rubuta bayani a hukumance suna nuna rashin goyon bayan su kai tsaye wa hukumar gasar cin kofin La Liga da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan rajistar da aka yi waɗannan 'yan wasa guda biyu. Real Valladolid ta fidda takarda a hukumance. Atletico Madrid ta fidda takarda a hukumance. Las Palmas ma ta fidda takarda a hukumance suna nuna rashin goyon baya kai tsaye dangane da abin da yake faruwa ƙwarai da gaske a shirkutar hukumar gasar La Liga na rijistar da aka samu aka yi waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu a halin yanzu. Nace to fa tabbas wannan gagarumin labari ne kuma labari ya kai Monday. Sai ga rahotanni da suka fito daga wani gidan talabijin kuma da suka tabbatar da cewa hukumar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya a halin yanzu sun shirya tsaf domin ganin cewa sun ɗaukaka ƙara su ma a kotu dangane da maganar rajistar 'yan wasan. Za su ɗaukaka ƙaran wannan kotu da ta yanke. Nake to wani kotu kuma za a je? An ƙura maganar kotu fa a ƙasar Sifaniya gaba ɗaya. Dangane da maganar rajistar 'yan wasan nan an je kotun ƙarshe, shi yasa da kotun ta ce a musu rajista aka musu ma kai tsaye ba tare da an tsaya ana tafka wata muhawara ba. Nace to kuma saboda Allah yanzu wani kotu za a je? Billahi lazi abin yana ɗaure min kai. An yi Olmon nan rajista da shi da wannan yaron, ku rabu da su kawai da Allah da Annabi shikenan. Wata uku ne, wata uku in ya gama in sun yi nasara a kotu magana ya riga da ya kare, ba sai an tsaya na ta wani kon gaba kon baya ba. Kuma Olmon nan ma dai da Allah da Annabi shi din ma shirme baya ba da ƙwallo ya malikan ma me kuke buga hankalin ku? Shine dan wasan da ya kamata ku jin tsoro dama Lamine Yamal, to Olmo bai bashi ƙwallo. Karawarsu da Borussia Dortmund ranar ba da lafiya ina ga shekara mai da ni asibiti na je na kwanta saboda raina ya ɓaci. Ka juya ka kalli mutum shi kaɗai ka bashi ƙwallo ka ƙi. Dan duniya ne. Frenkie de Jong na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta shirya tsaf domin ganin cewa ta ce fanar da shi a wannan kasuwa ko a ƙarshen kakar wasa ta bana. Idan ba sai da shi a kasuwan ƙarshen kakar wasa bai zaɓa ne ko ya tafi ko ya sabunta kontragi ko kuma ya koma shiga cikin magoya baya ci gaba da kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Saboda ba za su ci gaba da gini da ɗan wasan da baya son zama a cikin ƙungiyar su ba kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Nace to kai fa kaji labari ya kai Mundi a cikin lamarin ɗan wasan a daidai wannan lokaci a halin yanzu. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan ɗan wasa Frenkie de Jong. To a cikin Barcelona har yanzu kan ɗan wasa Ronald Araujo shi ma fa rahotanni suna ci gaba da safa da marwa a halin yanzu, kuma bisa ga dukkan alamu zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan Juventus ta riƙe wuta. An bayyana cewar mako mai zuwa shine lokacin da tabbas za a samu cikakken bayani kan makomar wannan dan wasa lokacin da ƙungiyar ta dawo ƙasar Sifaniya, kuma a nan ne ƙungiyar ta Juventus za ta ci gaba da matsakaimi domin ganin cewar ta ɗauki wannan dan wasa a kasuwar musanyar dan wasa ta watan Janairu da muke ciki. A lissafin Barcelona matsalar kuma shine ba maganan aro. Ka biya euro miliyan 70 ne ka ɗauke shi ko ka tafi. Shine abin da suka sani a halin yanzu. To kuma bayanan sun nuna cewa ƙwarai da gaske idan dai har bai murza lida ko kuma ya shiga cikin tawagar Barcelona sun tunkari wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Cup din ba, tabbas maganarsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona ya riga ya zo ƙarshe, zai adabo da wannan ƙungiya. To mu dangana sansanin Real Madrid a daidai wannan gabar. A sansanin Real Madrid bayan an tashi a wannan wasa, ka dai ga mai horoswa Carlo Ancelotti Ya ɗauki ɗan wasa Maffeo, abokin rikicin Vinicius, ya tattauna da shi, ya tura shi, ya ce masa ya tafi ɗakin canja kaya. Duk fa a yunkuri ne na ganin ya hana Vinicius Junior shiga wata yaƙi da shi da wannan ɗan wasa. Kuma tun da ɗan wasa Raul Asensio ya ɗauki abin ya mai da shi nasa, sai aka rabu da shi da Maffeo. Suka ci gaba da fafatawa. Aka zaro adda ana ƙoƙarin ai sare-sare, mutane sun shiga tsakani da sauransu, aka samu aka sulhunta zancen. To ko insha Allahu Vinicius sai dai tafi ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. Aka je aka fafata, na ga maka. Ya je ya dinga zaki su. Ya ɗauko Maffeo, aka zo aka dinga rikici kuma du bayan karkare wannan wasa. Abin ya bani mamaki. Abin ya matuƙar bani mamaki ƙwarai da gaske. Abdul Madrid duniya ya kira ni muna bayani da shi, da na bashi wannan labarin shi ma ya ce kai, bai sanya zai da lamarin Vinicius ba. Nace masa ni ma ban sani ba. Saboda Vinicius ana tafiya ne abin nasa yana karuwa kawai yanzu. Abin nasa ana tafiya yana karuwa ne, yana karuwa. Kuma shi kullum abin da nake gaya ma shi ne, yana ganin daidai ke kullum, yana ganin shi daidai ke. Shine inda matsala yake. Abin ba zai zama ya zama matsala ba sai kai ma ya fara damun ka. Wanda yanzu da yawa daga cikin magoya bayan Real Madrid abin yana ba su takaici ƙwarai da gaske. Da yawa suna jin takaici, kowa a cikin su. Kai har Yahaya Muhammad tun da ya zagi Vinicius Junior ka san an samu damuwa kawai. Mai kwai mun yi magana da shi ya nuna ɓacin ransa, Buhari Lawan ya ce ba daɗi, abin ba kyau, sai a hankali. Dukkan su kowa abin da yake faɗa kenan a cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu. Amma malam ka tsaya mai magana dangane da Jude Bellingham a cikin tawagar Real Madrid. Yanzu bayanai sun riga sun tabbatar shi da dan wasa Federico Valverde ba wani matsala da suke ɗauke da shi, za su iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wasan ƙarshe da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din kenan a halin yanzu. Jude Bellingham ga iya ƙwallo, ga wanka, ga kuma ba hayaniya, ƙwallo kawai yake fitowa ya buga. Idan Allah kai yanzu Bellingham baya burge ka, maganan gaskiya. To in Bellingham baya burge ka, tsakani da Allah Rodrigo baya burge ka? Ƙwallo kawai suka zo yi. Ƙwallo ko Brahim Diaz duk ba sa burge ka, ba wata hayaniya fa. Abinda muka san Madrid kenan da su, suna da ƴan daban su, ƴan yaki su Ramos dama tintini da su Pepe suna nan. In yaki ta tashi za a daki Ronaldo ma ba zai ce maka komai ba, ya san wanda zai rama masa, ba abin da ya san ƙwallo ta gaji haka. Kuma kowa da ake zaton haka wanda yake da alhakin yin wannan aiki za ku haɗu da shi zai rama masa. Don haka babu wani dogon magana, zai zaka riƙe shi tashi tafi. Sai dai in ka masa wani abin da kuma ka taɓa shi ne da kyau ko kuma ransa ya lalace, dama kana iya zai dan wasa na iya rasa kansa saboda ɓacin rai, duk yana faruwa. Amma kuma suna tafiyar da abin a matakin da hankali zai iya ɗauka. Magana ta gaskiya, Jude Bellingham yanzu dan Allah baya burge ka, to bari in baka labarin da baka sani ba. Duk ɗan wasan Madrid da kake gani ana zuga su duka, Bellingham shine ƙarami a cikin su. Dukkan su shine kanin su, shekararsa 21 ne. Shekararsa 21 ne Jude Bellingham. Vinicius Junior kai 24, Rodrigo 24 yake. Kylian Mbappe shine babba ma a cikin sa gabaki ɗaya 26 yake. Duk sun fi shi, amma kuma yadda ka san shine babba a cikin su, in ka gani haka zaka ɗauki abin. Rawar da yake takawa, salon da ake buga ita ce daidai da abin da yake buƙata. Ƙwallo yake zirawa kullum, kuma in ya sha ƙwallo mallam za a je a buɗe hannu a murna, kowane magoyi baya zai ji daɗin irin wannan ƙwallon da ɗan wasa Jude Bellingham mai zira. Ko a wannan kara za su yi da Barcelona, in dai Bellingham ya yanke hukuncin buga ƙwallo, nan ne Barcelona za su gane akwai matsala. In dai ɗan wasan yanke hukuncin zai buga wasan, to akwai damuwa ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona. Amma mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, amma kuma dole ne mu jinjina waɗannan 'yan wasa, musamman shi Bellingham ɗin, wanda shine ƙarami a cikin su. In ka ji ana maganar wai ƙaramin su babban su, Bellingham kenan. A shekara 21 da ka gan shi zaka rantse ka ci shekararsa shine 25, duk suna 21. Shi ke jin ragamar tawagar yana lissafa musu. Ka gane shi dama an ci an haife shi a matsayin shugaba ne. Shugaba ne shi, shi yasa na ga maka wannan an haifi a harkar ƙwallo, shi ya fara ƙwallo ne saboda kawai buga Madrid wasa. Abin da yasa ya fara ƙwallo kenan gabaki ɗaya, saboda shi da Madrid kan ko ban su iri ɗaya ne. Dan babban ɗan ƙwallo ne na babban ƙungiya, kuma ya zo ƙungiyar da ta dace da shi ƙwarai da gaske. Shine kawai lissafin. Kai mu dasa aya a nan wajen a daidai wannan gabar, mu ɗora a faifan bidiyo na gaba ƙwarai da gaske. Karawar Real Madrid da Barcelona, tabbas akwai sharhi na musamman bayan an tafka muhawara a teburin wato dandalin magoya bayan ƙwallon kafa a wannan shafi. A daidai wannan lokaci nake cewa kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.